Da Allah ko wanda zai tambaya mu wa ya ɓata wa Honor rai? Na san da yawa daga cikin su riga sun san Honor sub-brand ne na kamfanin Huawei. Sannan kuma tun lokacin da aka hana Huawei a United States of America, aka yi banning nashi, sannan kuma aka cire shi daga 100, sai yake tura duk wasu kimiyya da fasahan shi, duk wani ilimin shi yake tura wa kamfanin Honor, da yake kamfanin Honor kamar kamfani ne a ƙarƙashin kamfanin Huawei ɗin, duk da cewa shi kamfanin Huawei ɗin ba wai an cancel shi bane, amma kuma sai yake tura ilimukan shi wa kamfanin Honor. To kawai sai muka waye gari akan cewa su suke wani waya wai Honor Win. Win fa suka ce, wato Honor nasara shine asalin sunan wayan ma kenan. Sannan kuma daga diran wancan wayan hantar kamfanin Samsung ta kaɗa sosai. Yanzu ba san me Samsung suke tunanin suke a Galaxy S26 Ultra ba, dan na san za su yi ta tunani, to yanzu wannan me za mu sa a wayan mu da zai buge wannan wayan? Da farko dai kamfanin Honor sun suke wayan guda biyu ne, wato Honor Win RT da kuma Honor Win. Shi Honor Win yana da kyamarori guda uku, wanda guda biyu 50 megapixels ne da kuma ɗaya 12 megapixel. Ma'ana akwai da 50 megapixel main camera, 50 megapixel ultra wide da kuma 12 megapixel telephoto. Wanda kuma a Honor Win RT ɗin bai da wannan telephoto ɗin. Amma duk ba a kan nan ake wannan maganan ba. Wannan Honor Win ya cancanci sunan shi na nasara, sannan kuma idan ba ya hankali ba shine zai lashe nasarar wayan da ya fi kowanne a shekarar 2026, saboda na farko yana da batiri 10,000. 10,000 fa, ka ji ni da kyau? Ba wai power bank ba, waya ne. Sannan kuma hakan ya kasance ne saboda wannan silicon carbon technology sun yana ci gaba da bunƙasa. Mun gani akan wayoyi irin su Xiaomi 17 Pro Max wanda suke 7500 mAh, sai kuma irin su OnePlus 15 da suke 7400 mAh. Yanzu kuma waya yana iya samun 10,000 mAh battery a jikin shi.
Oh my!
Sannan kuma duk wannan fa ba za ku gan shi da wani faɗi ba fa, jikin shi bai wuce na iPhone 17 Pro Max ba. Sannan kuma bayan nan akwai wani fanka a bayan wayan da yake wainuwa 25,000 RPM, wanda dole zai saka wayan ka ba zai taɓa yin zafi ba. Ka duba kayan nan, tsabagen liver, kalmar Win ɗin masu rubuta shi a camera bump na bayan wayan. Wato dai suna da tabbacin wannan wayan shi zai lashe nasara a shekarar 2026 kenan. Sannan kuma bayan nan wayan yana da fastest chip na Snapdragon 8 Elite Gen 5. Sannan kuma yana da refresh rate na 185 Hz. Kar ku manta Samsung da Apple suna da 120 Hz ne. Ba ma wannan ba, wannan wayan yana da IP69 water and dust resistance. Ma'ana dai ruwa ko kuma ƙura bare shiga injin na wayan ba. Kuma kar ku manta cewa fa akwai fanka a bayan wayan. To wancan ramin kuma fa, sannan kuma ba wasa suke ba, wannan wayan zai fi kifi ma iyo a cikin ruwa. Da Allah wani ya je ga wa Honor gyaran waya ake yi ba yaki ba. Ha'a. Da ya faru haka? Har yanzu dai ba tabbatar da kuɗin wannan wayan ba, amma tabbas ba zai kai iPhone 17 Pro Max ko kuma S26 Ultra da za su suke ba. To ku gaya min da Allah, wani ya je siyan waya sai ya kalli wannan waya. Kuna tunanin zai ƙara kallon wani waya ne? Kuma kowa ya san cewa kamfanin Honor ko da yaushe yana zuwa a cikin wayoyin da suke da kyamara sosai su ma. To ka faɗa min, idan wannan wayan ya shigo kasuwa, da shi da iPhone 17 Pro Max da kuma S26 Ultra, wanne zaka ɗauka? Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.